A zangonmu na yanzu muna cikin
zangon riyada.
Zangon riyada, yani motsa jiki, wanda duk lokacin da ka tashi a bacci, ka tashi da safe, to kana buƙatan ka ɗan motsa jikinka saboda jini ya samu ya gudana yadda ya kamata a cikin jikinka, saboda kuma ka samu nishaɗi na aiki. So don haka kafin mu shiga cikin gundarin shirukan namu, mukan so mu fara da motsa jiki saboda mu ƙara wartsakewa, masu bacci su ma su samu idanun su wartsake saboda su ji daɗin kallon wannan shiri namu. Don haka zan bar ku tare da Kaftin Isa saboda ya kasance tare da ku a ɗan tsaraban da ya zo muku da ita a cikin wannan shiri saboda, me zan ce? Yawa, sai ku kasance tare da shi. Malam Isa, bismillah.
Jazakallahu khairan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Da farko dai mun sha faɗan cewa mutum in ya tashi daga da safe, bayan ya yi sallah, ya ɗan yi azkar ɗin da ya kamata ya yi, jini lokacin ya daskare a jiki, to yana buƙatan ya motsa jikin shi sosai saboda jinin ya samu ya kwarara ko ina a jiki, saboda yana taimakawa ma gurin ture wasu cututtuka da suke shiga. To daga wancan zangogin da mun yi ta bayanin yanda inda mutum ya daɗe bai yi ba, yanda zai fara, da wanda kuma ma bai taɓa yi ba, yanda zai yi ya fara, da wanda kuma yake yi, shawarwarin da ake bashi cewa ya ci gaba da yi. To har ila yau dai muna ci gaba da ba da shawarar cewa ci gaba da yin motsa jikin a kowane lokaci yana da kyau, saboda idan ka ci gaba da kana yi, ba zai dinga baka wahala ba, a maimakon a ce kana yi kana tsayawa, kana yi kana tsayawa. Gwamma a ce kana yin shi ko da yaushe. A ce in ka samu ka yi da safe, in Allah ya baka iko da yamma ma, idan ka dawo daga aiki ko ka je kasuwa ka dawo, shi ma ana buƙatan ka sake motsa jikin, saboda jikin ya zama cewa ko da yaushe yana nan yana motsawa. To a wannan zangon ma na sake zuwa da wasu nau'i na motsa jiki wanda zai taimaka wa mutum idan yana yi ko da yaushe. To akwai wanda mutum zai yi a tsaye ma, shi ma still yana taimakawa sosai. Akwai irin na haka da za ka yi, idan ka miƙe haka, za ka iya miƙe hannunka haka sama, ka riƙe shi kamar minti 5 ko minti 10, shi ma jinin yana sosai yana tsayawa. Sannan sai ka koma ɗaya hannun ma haka, shi ma ka riƙe shi sosai, wannan hannun ya zama yana taɓa ƙasa, ka riƙe shi sosai sosai. To shi ma wannan yana taimakawa. Sannan akwai kuma na haka, ka ɗaga shi kana yin haka, haka, haka sosai, shi ma yana taimakawa sosai, zai sa duk gajiyan da ka ji a jikinka zai fita. Sannan mun yi ta yin, akwai na waist, shi ma yana bala'in taimakawa sosai wannan, saboda duk yawanci nauyin jiki yana zuwa ya sauka ne a nan wajen. To idan kana motsa shi sosai, shi ma ana motsa shi sosai sosai, yana taimakawa sosai, yana taimakawa sosai wannan na motsa jikin. Sannan akwai na zama ma still, akwai wanda mutum zai yi ya zauna. Wancan karan na nuna mashi yadda masu tumbi su ma na zaman yana taimaka musu. To wannan ba kawai na masu tumbi ba, na kowa da kowa ma yana taimakawa. Idan mutum ya zauna haka, ƙasa haka, ya miƙe, ya haka, nan ɗinsa idon ya taɓa gwiwansa sosai, sai sa hannun shi haka ɗaya, ka yi kamar sau 10, shi ma yana taimakawa sosai sosai. So da za ka ji bayanka sosai, duk wani gajiyan da yake jikin bayanka za ka ji ya sake sosai. Sannan akwai kuma yanda za ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, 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 haka. Shi ma in ka yi shi sosai za ka ji shi sosai. Sannan akwai kuma na haka, yanda za ka yi haka, ka miƙe haka, ƙafa haka, hakan nan, shi ma yana taimakawa sosai sosai. Saboda idan ka yi ma ƙafan shi ma haka, duk wani jinin da yake ƙasan nan shi ma duk zai sake, ba zai daskare ba, zai sake shi sosai. Sannan idan ka miƙe kuma akwai yanda za ka yi na haka, shi ma haka, haka, kana juyawa a cikin ɗakinka haka, haka, haka.
Yana taimakawa sosai. Sai ka koma da other side haka, shi ma haka haka, yana taimakawa sosai sosai, yana taimakawa sosai sosai. To idan kai haka, insha Allah, ko da ka samu minti 30 haka kana yi, to za ka ji jikin naka ya sake sosai sosai. To wannan shine irin wannan na motsa jiki na wannan zango da muka kawo muku kenan wannan satin. Insha Allah idan lokaci ya bar mu kuma wani sati za mu zo da wasu nau'in sosai sosai wanda za su ke taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.